Ni na tabbatar da cewa wannan zuwa da kuka yi na samu gamsuwa 100%. Kun yi bayani cin mutuncin da ake babu yayin.
Mu ba kalmar da talakawan jihar Jigawa suka ce a faɗa, suka ce daga Babura fa sai Sundumina, mu ko muka ce to daga Sundumina ba suka ce sai Kyawa.
Suna ɗauka in mun ce shakka babu wasu za mu yi wa shakku, mu da kanmu da shugabanninmu ne ba mu da shakku.
Waɗannan da ma wasu na tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar ribatar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haki ga hakin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, nake farin cikin kasancewa da ku a yau. Masu saurare, bari mu yaye muku kallabin wannan shiri daga jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Dutse da sa samu bakuncin al'ummar garin Laraba da ke nan karamar hukumar Dutse suka ziyarci tsohon sakataren karamar hukumar Dutse Honorable Abba Soja domin nuna mubaya'arsu ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Alhaji Sule Lamido. A baya dai kun ji wani matashi daga jam'iyyar PDP karamar hukumar Dutsen ɗan asalin Laraba da ke ɗora alhakin gurgurcewar tafiyar jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa kan tsohon gwamnan jihar Jigawa. To sai dai a iya cewa waɗancan kalamai da wancan matashi yake bayewa al'ummar garin Laraba daɗi. Shine suka ziyarci tsohon sakataren karamar hukumar Dutsen Honorable Abba Soja domin nuna mubaya'arsu ga tsagin Dr. Alhaji Sule Lamido, kamar yadda jagoran tafiyar Injiniya Muhammad Abubakar Laraba ke bayyanawa.
Muke tafa da sauran jama'a magoya baya domin abubuwa na alkhairi wanda duk mutumin kirki baya manta alkhairin da aka yi masa a baya, domin aikata alkhairi dama za ka yi shi a baya sai ka ɗauke shi a gaba. To mu a zahirance jini ne na jam'iyyar PDP, kuma 'ya'ya ne na halal na jam'iyyar PDP daga ɓangaren mai girma jagoran talakawa, jagoran al'umma, uba a ƙasa, Dr. Sule Lamido CON. Muna tafe da yawun gurguzun jama'a, matasa da dattawa da samari da matan aure da 'yan mata na garin Laraba Tambarin Gwani muke tafe da yawunsu. Mun zo mu ne domin mu cire kurjin da yake damu a cikin zuciyarmu, mu kuma fashe shi, mu wanke shi, mu sa masa magani cikin yadda Allah kuma ya warke. Akwai abubuwa waɗanda mara gurbi, 'yan kore, baranda, waɗanda ba su san me alƙila inda za su sa gaba ba, suke ɓatanci akan jagoran talakawa. Jagoran talakawa fa a sani ba sa'an yara ba ne. Don haka da muka zo mu domin mu wanke kanmu da abin da Nasiru Laraba yake akan mai girma Sule Lamido. Ba ma jin daɗin salama tun ba yanzu ba. Kuma ba da yawunmu yake yi ba. Iya ƙashin kansa shi ya sa kansa. Idan ma wani ne yake ziga shi, wallahi na san a yanzu mi ƙato bayan ƙato ko a unguwarsu wallahi sai na kasa shi. Ni ba komai ba.
Bayan da ya kammala jawabin jagoran tafiyar, sai wani dattijo a cikin waɗanda suka ziyarci ofishin mai suna Malam Sale Umar Laraba yake bayyana irin alfanun da al'ummar Laraba suka amfana da shi lokacin da jam'iyyar PDP ludayin da ke kan dawo a nan jihar Jigawa.
Akwai lokacin da ɗana na cikina zai tafi makaranta Egypt. Yanzu gwamnatin Sule Lamido ita ɗauki ɗawainiyar komai da komai. Idan aka ce misali an ba shi takarda ya je Egypt ya karatu, ni in biya mar kuɗin jirgin da zai je, Allah bai hore mun ba, duk kadara ta yi siyar babu. Saboda haka mutumin da ya maka wannan alherin in ka ce za ka manta da shi, ai baka cika dama. Saboda haka a madadin 'yan Laraba Tambarin Gwani da muka zo muka nuna goyon bayanmu ga wannan tafiya ta Sule, waɗanda suke ɓaɓatin nan kamar irin waɗanda yake jini ya haɗa mu da su da kuma maƙocinmu, baggunan garinsu ne, suna yi ne don kuɗi su samu wani abu za a ci. Saboda haka mu muna magana ne, idan ka ce ba ka son Sule, wallahi tallahi ba ma jin hauyinka, tausayinka muke ji, domin baka san abin da ake nufi ci gaba ba.
Dattijo Sale Umar Laraba kenan. Bayan da ya kammala jawabin nasu, shi ma wanda ya tarbi wannan tawaga, Honorable Abba Soja, tsohon sakataren karamar hukumar Dutse, ya mai da nasa jawabin kamar haka.
Mutanen garin Laraba da kuka samu dama kuka ziyarce mu domin ku jaddada goyon bayan ku ga mai gidanmu, uban siyasa a Afirka, uban siyasa a Najeriya, uban siyasa a Jigawa ko mutum baya so.
Mun faɗi, mun ƙara faɗi, babu wani ɗan siyasa wanda ya isa ya ɗaga yatsansa idan Sule Lamido yana nan a Najeriya. Ba magana Jigawa ake ba, Jigawa a tafin kafansa take. Na yi matuƙar farin ciki da wannan ziyara da kuka kawo mana, na jaddada goyon bayan ku ga Dr. Sule Lamido CON. To ni ina tabbatar da cewa wannan zuwa da kuka yi, na samu gamsuwa 100%. Kun yi bayani cin mutuncin da ake babu yawun. Na tabbata babu yawunku akan abin da ake zuwa ake cin mutuncin mai gidan Sule Lamido daga Laraba. Muna addu'a Allah Ubangiji saka muku da alheri. Saboda haka mu daina damuwa. Siyasa mun yadda muna yin ta, amma ba mu yadda mu ci zarafin wani ba, ba mu yadda mu ci mutuncin wani ba. Ita siyasa tana zaune ne a matsayin ra'ayi ne, kuma babu wanda ya isa ya canza mu daga ra'ayin da muke. Kuma ra'ayin da muke yi ra'ayi ne na gaskiya, ba ra'ayi ne na ƙarya ba. Kun faffaɗa abin alkhairi da Dr. Salami da CON ya yi muku a garinku marasa iyaka. Kun faɗi yadda ya taimaka wa yara har guda biyu wanda suka samu certificate na digiri na likita a nan wurin. To shi kaɗai wannan amsa ce. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kuwa kan cewa muna bin mutum ne ba wai muna bin sa domin aljihunmu ba. Muna bin mutum ne wanda zai kawo mana jagorancin da za mu yi alfahari da shi, kamar yadda kuke alfahari da yanda aka ba wa 'ya'yan garinku ilimi har suka zama likita yau. A ku je wata ƙasa duniya a ce muku wannan ɗan Laraba ne, Dakta Wana Laraba, shi kansa wannan abin alfahari ne.
Ba iya ƙarshen wannan ziyara kenan ba, sai ku tara a shirye-shiryenmu na gaba domin sauraron ƙarashin wannan ziyara. Da haka mu je majalisar dokokin jihar Jigawa, inda su ma al'ummar garin Chamo suka ziyarci wakilin Dutse ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya ta Shakka Babu. Kamar yadda Injiniya Zaharuddin Ashiru Chamo, shugaban riko na wannan ƙungiya, ke bayyana wa wakilin Dutsen.
Akwai jagoran wato Nasir M Chamo. Shi ma da inda muka hanga muka hango mutum ne mai tunani irin naka, kuma mutum ne mai aƙida irin taka ta san talaka da kuma kare ɗan talaka. To wannan shi ne sa za ga yawanci daga cikin mutanenmu masoya waɗanda ba kai ka sa su ba, ba shi ya sa su ba, suke haɗa hotunansu da naka. Mu da muke jagoranci ba za mu ci a bari ba saboda mun san waye kai. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga fara mu taso takanas ta Kano mu kawo zumunci kuma mu zo ka san da zaman mu, mu san da naka cikin wannan ita ƙungiya ta Shakkawa. Wannan shine dan bayani da zan yi akan ita kanta manufofin wannan ƙungiya da kuma danganta ka da kai. A ƙarshe wannan ƙungiya muna so kamar yadda muke mitin a muna so ku haɗa ƙarfi da ƙarfi da kai da Nasir M Chamo. Domin me? Domin kamar yadda na faɗa aƙidar iri ɗaya ce kai da shi. Kuma kamar yadda ka sani wasu suna ɗauka in mun ce shakka babu wasu za mu yi wa shakku. Mu da kanmu da shugabanninmu ne ba mu da shakku. In mun ce muna yin ka to ba mu da shakku a kanka. In mun ce za mu kuma babu shakku. To wannan shine ɗan bayanin da za mu yi sakamakon lokaci a game da wannan ta ƙungiya ta.
Shi ma wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Musa Sula Dutse, da aka ziyarce shi ya mai da nasa jawabin kamar haka.
To wannan ƙungiya ina mata barka da zuwa kuma ina mata addu'a kuma ina tare da ita wallahi. Amma rayuwa ba ta yiwa sai da amana. Rayuwa ba ta yiwa ba ta inganci sai da amana. Ko baka yi amana da masu amana ba wanda suka san Allah, idan an maka sharri kar ka sake ka saba da sharri. Da abin da wani maka kar ka bai matsayin Allah. Kar ka yadda saboda wani bai yi ka ba ko wani ya ci maka mutunci ko Allah ta Allah ya baka dama kuma kai wani baya, wallahi Allah sai ya lalata ka. Da ka duk Allah lalata mu ake ganin mu mun lallace mun sha wahala muna cikin bala'i. Mai mulki na jin kunyar shiga cikin mutane. Kana mulki ba za ka je gurin uwarka ba sai da daddare, ko in ka gama ba za ka je gaisuwar mutuwa ba sai da dabara. To wannan ƙungiya Allah sa wannan ƙungiya ta zama mana alkhairi. Allah sa ta zama madubi, ta zama abin dubawa. Allah sa ta zama abin canji. Allah sa wannan ƙungiya wata wani garin ma ya koyi irin wannan ƙungiyar. Kuma kar a ce dan ba a san na kuke so, wanda ba a san nan nasa, wanda ba ta da kuɗin a zage shi. Kar a yi amfani da midiya na zagi, ana yi mutane zagi, ana cin mutuncin mutane. Da haka duk wanda yake biyan na tara sa wani ya sani idan muna faɗa da mutum ka fanni ni ajizi ne shi ma ajizi ne. Duk mu bayan Allah ne. In na ga dama in yafe masa. Amma kakka da in mutu da bala'i a ce ta hanya ta ake bala'i, babu ruwan Allah ne shaida ta. Idan muna faɗa da mutane babu ruwan ku. Kuma dan mun faɗa da dan mun bata da wani kar a bata da shi. Dan mun bata da kar a bata da shi don Allah. To wannan ƙungiya ina kare mata addu'a Allah haɗa kawunan mu. Allah sa ita ce dan ba. Allah sa abin da Nasiru yake nema in ya fi masa alheri Allah sa ya tabbatar masa har ila yawmil qiyamah. Allah sa duk abin da yake nema in alheri ya gare shi Allah ba shi wallahi a siyasa, saboda kawai dai mutunta mutanen garin su kuma suka mutunta yadda ke taimaka mutane har suke dina taimaka musu saboda Allah.
Kuma wannan tsarin ya zo, Allah biya shi. Na ga muku, duk mutumin da ya muku gori cewa ai ba dan siyasa ba ne, ku ce amma dan mutane ne.
Wakilin Dutse kenan a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Musa Sula Dutse, yayin ziyarar 'yan ƙungiyar Shakka Babu. Da haka mu je ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC da Usman Sanata ke bayyana wani kwamati da gwamnatin jihar Jigawa ta kafa domin tallafawa al'ummar da suka gamu da ibtila'i a nan jihar Jigawa.
Na ga wani zama ne da ya min daɗi kuma ya faranta min rai, saboda ala kulli halin ka faɗi abin da ka sani ko kaga, domin hujja ne, izina ne a gare ka. Ina cikin tafiyar mu da ni da wasu abokaina karan bata, sai muka tsinci wani gida, gidan zuwan mu ne zumunci. Allah da ikonsa mun je kuma zumuncin, Allah da ikonsa sai muka tadda gungun dattijan jihar Jigawa masu kishin jihar Jigawa a ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗin kwamitin na hirin ko ta kwana na gaggawa da gwamna ya ba da umarni. Gwamna bayanai ya ba da umarni waɗannan mutane. Akwai ciyaman ɗin shine Shitu Galambi, akwai Baba Kanya iya cikin wannan tsari, akwai Baba Yahya Jahun iya cikin wannan tsarin, akwai shi kwamishina na walwala Bala Mensa iya cikin wannan tawagar, akwai wakilin wani ma wanda baya nan ana kiransa Abdullahi Inusa sai mu to akwai wakilinsa akwai wannan gurin, akwai Baba Ishak Hadeja a cikin wannan tawagar, akwai Abdullahi Abbas A Abbas a cikin wannan, akwai kamar Ingilandin, akwai Baba Haladu Gwarta a cikin wayannan yan kwamitin, akwai Baba Ibrahim Caice a cikin wannan yan kwamitin.
Wai duk waɗannan su kuma me za su yi, aikin me za su yi? Wai waɗannan me za su yi?
Kai bari ƙara sama, akwai yadda ya sa muka yadda ba za ta hutun da sakamsun dawo, akwai yadda ya sa muka yadda da wayannan mutanen.
Ai ka faɗa mai sauraro me za su yi.
Wallahi mun samu tattun gwamna ne ƙari da bugu, sai muka ga har akwai Alhaji Ibrahim Makoli a cikin wannan guri. Ga kujerar Dan Hassan, gwamna ne ce a gaggauta zama akan ibtila'in da ya samu mu yankin mu da gabas, sanatoriyar mu ta gabas. To yan uwa ku ƙara haƙuri, alhamdulillahi, alhamdulillahi, gwamnati za ta yi muku iya ƙoƙari domin mun amince da wa'annan mutanen, amma mun tabbatar ƙoƙarin minista da ake maganarsa, do Allah a sashi a gefe, a ja layi akan maganar minista, domin ministan da ya minista ya sauka da shi da ƴar uwarsa jagora ministan da ta sauka, su biyu irin gudunmuwar da suka bayar har yanzu wannan ministan bai ba da kwatanta ba shi da yake kai.
Na to ai yunƙuri yake yana yi.
So yorunkuri kana ji an kai wai masara 100, wai har ma an banda bambadancin sojan baka. Yau za ka zo kake maganar masara 100, dawa 100, ka san ko balo ɗin kujerar matsayin minista? Although dai alkhairi duk kankantarsa alkhairi ne, amma akwai gazawa, akwai kuskure akan wannan tallafi na minista.
Usman Sanata kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman nasa na zuwa ne lokacin da shi ma Musubahu ɗan Taura ke jinjina ga sanata mai wakiltar Jigawa ta tsakiya, Sabo Muhammad na Kudu.
Saƙo ne na al'ummar Jigawa ta tsakiya da kuma al'ummar jihar Jigawa rankatakaf wanda suka ce a zo a miƙa musu saƙon godiya da jaddada fatan alheri na Allah ya kai mu 2023 ga sanatan sanatoci, sanatan Jigawa ta tsakiya, wato Sanata Sabo Muhammad na Kudu.
Saƙon Jigawa ta tsakiya ko kuma saƙon ɗan Taura, la'akari da yadda ake jin batutuwa da dama.
To aini kowa ya san na zo faɗar saƙo yana faɗar saƙon talakan jihar Jigawa ne, inda na gano gyara in ce ga gyara, inda aka yi abin da talaka suka ce a musu godiya a yi godiya. Shine muka zo mu yi godiya ga sanatan sanatoci, sanatan ɗaukan ma'aikata, sanatan bawa mata da matasa jari, sanatan gyaran ruwa, sanatan aikin wutar lantarki, sanatan da yake sawa karkara wutar sola, sanatan da yake tallafawa iyayenmu mata kan harkar su dogara da kansu.
Ka ce wai 2023 Allah ya kai mu, ayi mai to.
Sako ne na talakan jihar Jigawa.
Wai ayi mai misali.
A to 2003, 2023 ai sako ne talakan jihar Jigawa, domin Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma talakawan suka ce in an zo a jaddada saƙon Allah da ya ba Ibrahim Saminu mulki shine ya bawa Sule Lamido mulki, shine ya bawa gwamna Badaru Abubakar mulki, shine kuma insha Allah suke neman ya ba sanata Samu Muhammadu.
Yana cikin sahun masu neman jihar kenan.
Insha Allah mu muke kiransa da ya fito ya tsaya takarar a matsayinsa na wakili na gari wanda an kusa tunda ake sanata a Jigawa ta tsakiya ko a Jigawa ba a taɓa yin sanatan da yake da kalma biyu ba. Eh a'a in ya ce zai yi wanda shine cikar dattijo, shine wanda zaka iya zai iya jagoranta ka neman aure an yadda wali ne jajirtacce wanda mai magana ɗaya ne, amma ba sabanin ka ɗauko mutumin da ba zai iya wannan ba. Ina so in tabbatar maka a cikin Jigawa santarar wannan Jigawa ta tsakiyar da muke faɗa shine ba ka da jagora wanda ya wuce ka ɗauko ka yadda da shi wanda zai taimake ka zai taimaki al'umma ka irin sanata Samu Muhammadu Kudu. Shi yasa kiran shi muke ya fito ya tsaya takarar gwamna 2023.
Amma ina matsayin sauran 'yan siyasar da ake jin motsin su?
Mu ba kalmar da talakan jihar Jigawa suka ce a faɗa, suka ce daga Babura fa sai Sundumina, mu ko muka ce to daga Sundumina fa suka ce sai Kyawa.
Musbahu ɗan Taura kenan daga jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar APC mu je jam'iyyar PDP da matashi Nasiru Laraba daga jam'iyyar PDP karamar hukumar Dutse ke kira ga mabiya jam'iyyar APC da su bawa sanatan lambar yabo ko kuma mabiya jam'iyyar PDP su ara siyafa.
Mu ba mu yadda siyasar jihar Jigawa ta tafi a falan ɗaya ba, domin littafi ne mai shafi 3. Gwamna Ibrahim Saminu Turaki ya yi gwamna a jihar Jigawa. Kowa ya ga makomar jam'iyyar ANPP wacce Samun ya gwamna shekara 8 bayan ya gama gwamna. Gwamna Sule Lamido ya yi gwamna a jihar Jigawa shekara 8. Kowa ya ga makomar jam'iyyar PDP bayan gwamna Sule Lamido ya gama mulki. To take-taken gwamna Muhammadu Badaru a yau so yake tusa irin wancan karatun da tsofin gwamnoni suka yi.
Wai yanzu kai Jam'iyyar APC zaka koma har kake ba ta shawara a matsayinka na dan adawa, kake ba ta shawarar ma ta gyara kurakuranta?
Yo ai ɗan siyasa iya son a yi siyasa, saboda haka ba mu yadda shi tun da dai wani yanayi da tsautsayi ya kawo shi ya zama gwamna, to dan Allah ya tattara nasa ya nasa ya tafi. Mu so muke mu zo mu yi siyasa da 'yan siyasa. Shi yasa nake kiran Faru, nake kiran duk wani babba a jam'iyyar APC ya fito ya tsaya ka'in da na'i domin a ceci dimokuraɗiyya. Duk da cewa ba kujera ko ƙwaya ɗaya za mu bar musu ba.
To a ya kamata ku gyara taku matsalar da ake ganin cewa ma ba za ta iya barin ku ku ci zaɓe ko ɗaya ba.
Yo ai zance ya riga ya ƙare, wannan topic ɗin an bar shi, magana ake yi ta magana PDP, PDP kuma kowa ya san me za ta yi ta ci zaɓe a jihar Jigawa kuma ta ɗau wannan turbar. Zancen mu ne ba zancen mu ne wannan, ka bar shi kawai a nan.
Ta yi na baya kenan ba ta ci ba.
Na biyu, ina ƙara tabbatar wa 'yan jam'iyyar APC yau a kansu nake so in yi wannan diran mikiya, ina ƙara tabbatar musu ko su gaggauta fitowa su biya wa sanata Sabo na Kudu award, ko kuma mu 'yan jam'iyyar PDP mu kira shi mu karrama shi, domin duk mutumin da yake yi in ka ce iyayi kuma ka yaba masa, to ka ƙara masa ƙaimi zai ci gaba da yi.
Yanzu yau Laraba da riga biyu ya zo da ta PDP da ta APC.
Yo ai haka ya kamata. Na farko dan jihar Jigawa ne ni, na biyu dan Najeriya ne ni, na uku ina da haƙƙi akan kowace gwamnati daga kan ta karamar hukuma zuwa ta local government zuwa ta jiha zuwa ta ƙasa, kowace ina da yanci. Saboda haka Sabo na Kudu iya wakilta ta, iya wakiltar ka, iya wakiltar Inyamuri, iya wakiltar Bayarabe. Ɗan ABC da suka ce bai ba, bai ba, bai ba, to ina so in tabbatar musu mu bisa lissafin da muka tsaya muka yi cikin sanatoci ukun da muke da su a jihar Jigawa, sanata Sabo na Kudu a cikin sanatoci ya fi kowane sanata motsi. Saboda haka muna cikiyar sanatan North East, muna cinikiyar sanatan North West.
Kana ta tsakiya ina kai ina cike da sanatar da ake ganin cewa ma in yana nan ba lalle ka sani ba.
Ayo ai daman ba lalle ne in sani ba, amma dai ina jin ayyukan kusa kuma lalle ne kuma ina jin ayyukansa.
In ba faɗa fa.
So mu ba siyasar gaba muke ba, ba siyasar kyashi muke ba, ba siyasar timasanci da batar wani muke ba, siyasa muke in kai wa al'umma mu fito mu faɗa, in ba kai wa al'umma ba mu fito mu faɗa. A na kuɗin nan a baya mun fi kowa adawa da na kuɗin nan. So yanzu tunda ya zo mu muka ce ya zo yayi, ya zo yayi, har kuma ya zo yake wani abu. To ko 'yan jam'iyyar APC su fito su yaba Sabo na Kudu, ko mu 'yan jam'iyyar PDP mu fito mu karrama shi, daman jinin mu ne.
Nasiru Laraba kenan daga jam'iyyar PDP. Mu je ga kalaman Bello Wali Garu da ke kira ga malamai ulama'u da su shigo harkokin siyasa domin a tsarkake ta.
To kira muka zo mu yi ga malamai wannan suke ɗaukar siyasa a matsayin cewa bata isa ba, ko kuma wannan suke tunanin cewa siyasa kafirci ce. Malam, ku yi haƙuri, ku kaɗe buzunku, ku dawo ku hau teburin siyasa, ku shigo siyasa. Shigowar ku ita ce za ta musulantar da siyasa, ko da a ce akwai wani kurakure da ake a siyasance. Malam, dukkan wani wanne ya amsa sunansa malami ya kamata a ce ya shigo a dama da shi a harkar siyasa, domin siyasan nan fa malam ta zama dole a Najeriya, ta zama dole a duniya, kuma wannan siyasar ita ce za ta ba ku dama domin ku inganta rayuwar al'ummar da kuke tare da su. Domin a siyasa ne zaka gina islamiyya, a siyasa ne zaka gina masallaci, a siyasa ne zaka dukkan wani abu na alheri da ya kamata a ce kayi, kuma shine zaka ba wa mutane shawara. Kai akwai abin da ba ma shawara ba ne, dole ne zaka sa a yi, kuma wannan abin sai an yi a matsayinka na malami.
To ai wali 'yan siyasa ne ba sa tafiya da su kansu malaman, akwai ta wani gefen da suke amfani a ga su kansu 'yan siyasa.
Kan wannan kaga siyasa ta tafi da shi, shi ya kawo kansa. Saboda haka kiran mu ga malamai su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su shigo siyasa. Babu yadda za a ce kana gefe baka shigo abu a gyara da kai, mutukar kana da abin da zaka ba da gudunmawa a siyasance. Malam, ya kamata ka kaɗe buzunka, ka fito daga zaure, ka zo a siyasa da kai domin ku inganta rayuwar mu matasa, kuma ku taimaki Najeriya, ku taimaki ƙasar mu da dukkan wani abu da ya kamata a ce kun yi na shawarwari da ya kamata ku bayar.
To ai su malaman suna tare da 'yan siyasar kuma suna ba su shawarwari yadda ya kamata, amma ba sa yi.
Wannan suke jikin 'yan siyasa mafi yawancinsu ba malamai ba ne, kawai mutane ne da suke son kansu, mutane da suke so me za su samu. Amma malaman da suka cika malamai suna daga gefe, babu wani abu da suke, sai dai su yi gwamnati addu'a, sai dai su yi al'ummar addu'a da ƙasarsu addu'a. Malam, ku yi haƙuri ku shigo siyasa a dama da ku. Duk da dai a yanzu mun fara ganin gwamnati ta fara ɗebo matasa tana sa su a matakai daban-daban, wannan abu ne da ya dace. Kuma mu kira ga matasa yan uwanmu, ku shigo siyasa a dama da ku. Babu wani matashi da ba zai iya riƙe dukkan wani mataki da ake tunani ba, domin akwai wanne shugabancin Najeriya yana da kimanin shekaru 30, akwai wanne ya gwamna yana da shekara 27. Wannan abubuwa ne da ya kamata a ce matasanmu sun shigo an fara dama da su.
Amma wali.
Bello Garba Wali kenan daga jam'iyyar APC.
Mu je ga kalaman godiya na Hamza Sale Mu'azu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, da ke jinjina ga kwamishinan ruwan jihar Jigawa da kuma jagoran gwamnatin ta Jigawa bisa aikin ruwa da aka yi a garin Ɗan Masara.
A madadin ƙungiyar Murya Talaka ƙasa baki ɗaya, reshen jihar Jigawa da kuma al'ummar garin Sabon Garin Dan Masara da ke karamar hukumar Dutse, muka zo mu mika saƙon godiya bisa wani abin alkhairi da muka ga gwamnatin jihar Jigawa ta mana bisa jagorancin mai girma kwamishinan ruwa Honorable Ibrahim Garba Hannun Giwa, bisa lokacin da muka zo muka ta korafe korafe akan ruwan sha, ruwan famfuna, wasu gwararren an musu ayyuka ba a yi mana ba, sai ga cikin ikon Allah dama wancan wata ɗaya da ya wuce an zo an yi aune aune, wannan sati ko daga Litinin zuwa jiya Alhamis sai gashi an gama mana wayar ɗin famfo, an zo an saki ruwa a jiya wajen misalin ƙarfe 4:30 na yamma. To wanda ya ga mun dace a madadin al'ummar Dan Masara, mazan mu da matan mu, ƙananan yara, tsofaffi da gatumi, ya ga mun dace mu zo mu mika saƙon godiya. Muna gode wa kwamishinan ruwa da kuma gwamnatin jihar Jigawa bisa wannan aikin alkhairi ta mana, wanda kuma haka ya nuna mana cewa duk korafe-korafen da muke yi mata tana saurara, sai dai rashin haƙuri wani lokacin da yake sa mukan gaza domin mu gani ba a zo an wannan abin ba mu korafa. Sannan da ƙarshe kuma muna ƙara tunatar da gwamnatin jihar Jigawa bisa yadda ta mana wannan aiki, da muna tunatar da ita dan da mun ji an ce ayyukan hanyar mu na Dan Masara da sabuwar Takuru da ya shigo ciki da magudanar ruwa da muke da magana, mun ji an ce aiki yana due process. To muna addu'ar Allah ya sa su gama bin diddigin su da binciken su, da kuma Allah ya sa shekara da za a shigo mai zuwa ya kasance wannan budget din da za a yi da cikin Sabon Garin Dan Masara na wannan aikin hanyar domin a magance mana matsalar ambaliyar ruwa da muke fuskanta.
Hamza Sale Mu'azu kenan, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka. Wannan da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin jagoran Bashir Lawan Gumel da tallafin dukkanin abokan aiki Aminu Umar Shuwa Nura Garba Sani Katanga, injiniya Ayuba Amin Dutse ne ya sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke cewa mu haɗa shiri na gaba.